السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da aminci Allah su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna jaddada godiyanmu ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya nuna muna wannan rana ta Juma'a, Juma'a ta biyu a wannan wata. Na ganin haka ne ko? A 15 ga watan Ramadan, shekara ta 1439, wanda ya daidai da 1 ga watan Jun, miladiya shekara ta 2018. Yan uwa, yau huɗuban mu ta yau za ta yi tsokaci da akan Ramadan ɗin. Ramadan ya kawo tsakiya, kuma an gama hawa, yanzu sai gangara. Jama'a, daga inda aka fito zuwa yanzu, muna ganin mun yi aikin da ya kamata a ce mun yi wanda za mu samu gafarar Allah a ciki? Muna ganin mun ribanci watan Ramadan? Muna ganin cewa ko yanzu, abin da Bahaushe ke cewa, ko yanzu kasuwa ta tashi ɗan koli ya yi riba, ko kuma har da saura? In haka na'am ne, alhamdulillahi, sai in ce duk wanda amsa shi haka ce, sai ya dage zamtse, ya gowa Allah godiya, ya yi ƙoƙari ya ga cewa sauran kwanakan nan da suka rage, gangarar da ta rage, ya gangaro a hankali kuma ya ƙara ƙaimi. Dama gangara ta fi gudu kuma amma ta fi sauƙi. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun nace da aikin ibada, bal ma mu ƙara akan aikin ibada. Haka al'amarin ibada yake a ko da yaushe, a kullum son ake yi yau abin nan ya fi jiya, gobe ta fi yau. Haka kullum ake son mutum yana ƙara ga aiki na alkhairi. Jama'a, a wannan Ramadana mun sha jin wa'azi a gidan rediyo ne, a wajen tafsiri ne, a irin majma'i na abin nan, a sallar Juma'a, duka muna jin abubuwan da ya kamata mutum ya nace da su akan a cikin wannan wata mai alfarma. Don haka jama'a, na zo muku da tsaraba ta abu 10 da ya kamata mu yi ƙoƙari mu kula da su a wannan watan na Ramadana. Na ɗaya jama'a, shine azumin na watan Ramadana. Kuma azumin, idan aka ce azumi, ba wai azumi ba kawai baka cin abinci baka shan abin sha. A'a, azumi shine duka ka kame gaɓoɓinka, gaɓoɓinka, kada ka ci abinci, kada ka sha abin sha, kada ka kalli abin da yake haramun, bakinka kada shi faɗi wata magana wadda za ta rage maka lada azumi, kada ka yi giba, kada ka yi gulma, gashi nan abubuwa duka shi ake ce ma azumi. Ba wai azumi kawai na kaka sha ruwa da abin, duka azumi ya zama gabanka duka sun yi azumi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wanda ya tsayu yayi azumin watan Ramadana da cikakken imani, to kuma bai yi abin da ke rage mashi imanin shi ba, Allah zai gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubin shi. Wani ma hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kamar ranar da uwan mutum ta haife shi, wato lokacin da bai da zunubi. Don haka ina kira ga jama'a, ga kaina da sauran yan uwa, wannan Ramadana kada ya zama a Ramadana ne ka azumi ne kawai muke yi na rashin cin abinci da rashin cin abin sha, amma sauran abubuwa ba mu bar su ba. In aka zauna za a yi gulma da mu, in aka zauna za a ci naman mutane da mu, in aka zauna za a kalli haramun da mu, za a je wurin haramun da mu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake haka, Allah bai ma son ya ba azumin shi, in ya ga dama ma ya sha ruwa. To don haka mu yi ƙoƙari mu yi azumi complete, azumi wanda ake kira azumi, duka gaɓoɓin mu ma ya kasance su ma sun yi azumi. Bayan haka yan uwa musulmi, sai abin da ya shafi a sadaka. Ya zo akan muhimmancin sadaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sadaka ta ɓoye tana jaye hushin Ubangiji. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ku yi sadaka tsakaninku, sai ya zama ku saka soyayya a tsakaninku. Ya zo kuma har wa yau kamar hadisin Aisha, Allah shi ƙara mata yadda, take cewa Annabi dama mai kyauta ne, amma idan Ramadana ya zo sai ya zama ya ƙara yin kyauta, kai ya ma fi iskan nan, iskan iska wanda ke zuwa ba tare da ƙura ba, ba tare da itace ba, wanda kake ji yana kawai shiga cikin jikinka lafiya lau, wanda ya fi iska na air condition daɗi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi wannan iska kyauta. To amma ta ce in Ramadana ne sai ya ƙara. Ashe kenan a cikin Ramadana ana son mutum ya ƙara, in yana da sadaka, yana da kyauta, ya ƙara kyauta a cikin watan Ramadana. Balma a wani hadisi da Tirmidhi ya rawaito daga Anas yake cewa mafificiyar sadaka ita ce sadaka a cikin Ramadana. Don haka jama'a, mu yi ƙoƙari mu kyautata ma mutane, mu duk abin da yake da mu. Kada ka ce wai sai kana da kuɗi. A'a, komi talaucinka akwai wanda ya fi ka, ka ba wanda ka fiya arziki, sai Allah ya karɓi abin nan naka, ya karɓi bukatocinka. Don haka jama'a, yanzu watan azumi wata ne na sadaka, sadaka daban-daban, sadaka ta abinci, sadaka ta kuɗi, sadaka ta zakka, kai kan duk abubuwa. Mutane suna cikin wahala, a taimaka musu ga cewa lalle a alal akalla an rage musu zafin rashin da suke ciki. Bayan haka, a gurguje jama'a, sai ciyar da abin nan masu azumi. Ya zo a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya ciyar da yasa mai azumi ya buɗe bakin shi, ladar da mai azumi ya samu irin ta za a bashi. Kuma ba tashi ba ta mai azumi za a ɗauko ba fa, a'a, wata ce za a bashi daban, ba wanda za a rage malada shi, kowa complete za a bashi. Don haka jama'a, ashe in mun san wannan dubara, akwai wanda kenan a rana zai yi azumi amma yana da lada azumi mutum biyu, azumin mutum uku, azumin mutum huɗu, azumin mutum 30, gwargwadon waɗanda ka waton abin nan ka ba su abinci suka buɗe bakinsu. Don haka jama'a, mu yi iyakacin ƙoƙarin mu ga mun yi wannan aiki na alkhairi. A wannan masallaci mun yi ta kira na cewa ya kamata mutane su zo domin su abin nan su ba mu abin. Akwai mutane wanda suke buƙata, amma dai an samu 'yan kaɗan wanda suka kawo abinci da sauransu ana ba mutane domin a buɗe baki. Fatar Allah ya saka musu alkhairi, sannan Allah ya ƙara dukiyarsu albarka, Allah ya shirya musu iyalinsu. Wanda suke da iko ba su samu dama ba, Allah ka ba su iko. Wanda suke da iko suna son su yi, shaidan ya hana, ya Allah ka sa su yi ƙarfin shaidan. Allah ya samu dace. Bayan wannan a jama'a, sai karatu Alƙur'ani. Wannan wata wata ne na Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa watan Ramadana shine wanda aka saukar da Alƙur'ani a ciki, shari'a ne ga mutane da kuma abin nan dalilai ne na shari'a da kuma bambanta tsakanin gaskiya da ƙarya. Don haka wannan wata ne na Alƙur'ani. Allah ke cewa mun saukar da wannan Alƙur'ani a Lailatul Qadar. A ina Lailatul Qadar take? A cikin watan Ramadana. Don haka mu yi ƙoƙari mu ga cewa wannan wata mun yawaita karatu Alƙur'ani ciki, saboda watan Alƙur'ani ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce a cikin watan Ramadana Jibril yana zuwa su dandaka Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha, Baqara, har zuwa Qul a'udhu birabbin nas. Kan lokacin da Annabi zai rasu, so biyu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suka sauke Alƙur'ani da shi da mala'ika Jibril. Bayan haka jama'a, ya tabbata a cikin sunna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya samu sallah, yayi sallah asuba a cikin jam'i, sannan da ya sallah a cikin jam'i bai tashi ba, bai fita masallaci ba, ya ci gaba da karatun Alƙur'ani, ya ci gaba da azkar har rana ta fito lokacin da ake sallar duha, ya yi raka'a biyu sannan ya fita, haka yake yana da cikakkat abin nan umra, kamar wanda ya yi umra ne. Annabi ya faɗi ya ce ta matan tamma, cikakken umra nake nufi ba, cikakken umra nake nufi, cikakken umra, wai ba wai abin nan ba, a'a, kamar ya je Makka. Ku duba irin struggle ɗin da mutum zai abin nan in zai je umra. To yanzu gashi cikin within hour guda kayi cikakken umra. Don haka ina wanda yake son kullum ya yi umra, ga ta shine bayan sallah asuba ka zauna ka ci gaba da karatu Alkur'ani, ka ci gaba da azkar har sai rana ta fito lokacin ta shigo yayi, sannan ka tashi ka yi nafila raka'a biyu. Kuma shigo na wai ba da rana ta fito ba, sai rana ta ɗago. Malamai suka ce daga fitowar rana zuwa wannan lokaci kamar minti 20. In ta ɗago sai ka tashi ka yi nafilar ka, ka fita ka. Amma in kana da uzuri, Na kila kana son ka je ka kama ruwa ko a ka ta kare, wannan baya hana wannan. Amma dai abin da aka hana wanda ke sa baka yi umra ba shine ka hita ka je ka yi hira ko ka ɗauki waya ka mi, to wannan ka san ba umra ce kai ba, ka dai samu lada amma ba umra ba ce. Amma in dan ka je ka kama ruwa ka sabunta a galla, wannan dukka kana cikin masallaci. Don haka jama'a, mu yi iyakacin ƙoƙari. Duk wanda ya ji wannan garaɓasa ɗin, ina fatar ya muna addu'a yawa al'ummar musulmi addu'a baki ɗaya. Bayan wannan jama'a, abu na gaba shine itikafi. Yanzu mun yi rabi, yanzu saura kwana 5 lokacin itikafi, wanda suke yin itikafi na 10 na ƙarshe. Ya tabbata a sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, matan shi ma suna yi, sai hemomi abin nan. Sannan bayan ya rasu ma suka ci gaba da yi, sahabbai ma su ma suka ci gaba da yi. Sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam itikafi. Mun yi abin nan huɗuba musamman akan itikafi. Wanda bai samu ba, insha Allahu akwai mai ɗaukan mana kyamara sai ya tambaye shi abin nan. Akwai a Bluetooth, abin nan YouTube ake ce mashi ko a YouTube tana nan wadda muka yi, ina ganin ko huɗu ba ta biyu ce ko ta uku, idan mutum ya duba intanet zai gani ta. Mun yi bayani game da abin da ake cewa itikafi da ladubban itikafi da abubuwan da ake buƙata a itikafi. Don haka sai a koma ma wannan huɗu ba insha Allah. Itikafi yana da matukan muhimmanci. Mun gani sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam mai ƙarfi. Don haka sai a yi ƙoƙari a san cewa mutum ya samu wannan garaɓasa da take a cikin wannan wata. Jama'a, bayan wannan akwai umra. Umra a cikin watan Ramadan, ga wanda Allah ya ba iko ya yi ƙoƙari ya je umra. In baka da iko, ga umrar da ake yi kullum. Amma in kana da iko ka je umra, ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa umra a cikin watan Ramadana daidai take da hajji. Umra a cikin watan Ramadana daidai take da hajji. Wannan hadisin Bukhari da Muslim ne. Akwai wata riwaya wadda malamai wasu sun ɗaukaka ta zuwa martabatul hasan, cewa umra a cikin Ramadana kamar hajji ce tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma dai na farko ya inganta. Mun gane ko? To don haka sai mutum masu ƙoƙari su yi ƙoƙari su ga sun yi umra a cikin watan Ramadana. Amma kafin ka je umra a cikin watan Ramadana, ka tabbatar da wajibanka ka ɗoke su. Kada ka kwashi kuɗin ka tafi umra amma ga makwabtanka cikin wahala, ga 'yan uwanka can na gida cikin wahala. Ka taimaka musu, ka ɗoke wajibi kafin ka yi abin da yake nafila. Jama'a, sai Lailatul Qadar. Lailatul Qadar dare ne mai albarka. Ibada in kai daidai da Lailatul Qadar, daidai yake da ka yi ibada a wata 1000 wanda babu Lailatul Qadar. Malamai suka ce wajen shekara 83 da yan kai. To Lailatul Qadar wannan cikin kwanan nan 10 suke fa. Don haka wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Kada mu yi wasa da wannan. Baka da tabbacin zaka kai next year. Don haka Lailatul Qadar tana da matukan muhimmanci. In kai ibada cikin, Allah ya gafarta maka, ana gafarta abin nan zunubai a ciki. Don haka kada ka bari wannan kwanukan 10 su wuce ka. Kada ka ce a wai sai kwana 21 da 23 da 25 da 27 da 29 zaka tashi. Wa ya gaya maka? Yana yiwa ya zan Allah ya canza. Allah shi yake da iko. Babu wanda ya san Lailatul Qadr ranar da take. Don haka abin da ya kamata, duk wannan kwana 10 ka raya su da ibada. Sai yawaitawa da zikiri da addu'a da istighfari. Wannan kamar da ni ambata cewa bayan sallah asuba ka sa program ɗinka, za ka yi azkar. Kuma azkar ɗin nan waɗanda ake yi wanda suka tabbata a sunna. Azkar wanda suka tabbata a sunna shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ire-iren waɗannan, kun gane ko? Amma irin azkar na subhanallah abin nan, irin cewa Allahu akbar, Allahu akbar, kun gane ko? Ko ya qaharu, ya bai tabbata a sunna ba. Babu wani sahabi da ya yi su, babu annabi bai yi su ba. In azkar kake so, waɗannan da suka tabbata a hadisi su ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Haka ya tabbata. Amma ka zo kana kiran suna ya Jabbaru, ya Jabbaru, ya Jabbaru, me ma'anar shi? Ku fahimce ni fa. Duk wanda ya ce maka ana yin su, ka ce ya kawo maka hujja. Ba wallahi babu hujja. Abin da ya tabbata a hadisi shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Duk wanda ka ɗauka yayi. Ko kuma la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir. Wannan su ne azkar ɗin da suka tabbata a sunna. Amma kiran sunan Allah shi kaɗai haka, wannan bai tabbata a sunna ba.
Ko ka ji an ce ka yi kaza miliyan saboda abin nan. Ina an ka ga wannan? Ba gan shi ba. Azkar da suka tabbata ana yi kawai a ce maka adadi ga su. Azkar ba a ƙayyade maka ba, ko nawa ka yi, in kai Allah ya ƙara maka. Na lazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan faqina azaban nar. To azkar da aka ne kowane lokaci ka yi azkar, amma waɗanda suka tabbata ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda kai kake so ba. Ranar lahira idan aka zo kace ya wanda haka so, sai Allah ya ce tahi wanda ya gaya ma wannan ka yi, amma ni ga wanda na ce ma annabi, ga wanda annabi yi. Don haka ka bi sunnan annabi. Duk yadda ka yi abu, komi kyawun shi, in bai dace da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin banza ne. To don haka ina kira ga jama'a mu duba azkar ɗin da suka tabbata ga sunna mu yi, ba wanda wani ya ƙirƙiro ba ko wanda wani ke so. Duk kai sai dai wanne ya baka lada kuma bai iya baka lada. Na 10 na ƙarshe shine sadar da zumunta. Sadar da zumunta yana da matuƙar muhimmanci. Duk wanda yake son Allah ya sa mashi albarka a rayuwar shi, ya tabbatar da cewa yana sadar da zumunta. Ko da 'yan uwanka ba su sadar maka zumunta, shine ka ziyarce su. Ko da ba musulmai ba ne, ka yi ƙoƙari ka riƙa ziyartar su. Mun gani? A sannan duk wanda yake sadar da zumunta, daga hanyar gidanka zuwa inda abin nan ka je can, kana cikin hanyar aljanna. Da a ce ka mutu, ka mutu ne a hanyar aljanna, dan aljanna ne kake. To musamman cikin Ramadana. Don haka duk waɗannan ayyukan da muka faɗa na lada da aiki masu kyau a cikin Ramadana an fi riɓanya maka. Fatar Allah ya ba mu iko. Abin da na faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, Allah ya shahe cikin zukata, ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.